One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Aisha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai, mun tsaya ne a daidai inda Nafisa ta juyar da kanta gefe don ba ta son kallon nan da Ashraf ke mata. Asim ta gani ya iso gum a zuciye ya dunkule hannu zai naushi Ashraf. Da sauri ta shiga gaban Ashraf, ita naushin ya same ta, ya ƙarfin sa ya sake wanda naushin sai da ya sa ta tai baya. To a nan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Ashraf ya razana da sauri ta ya shiga kiranta. Su Umma ne dukkaninsu suka ƙara sugun suka ci gaba da sallallami. Umma ta kalle su ya riƙe ta sosai yana kiran sunanta. Ta ce, lallai Ashraf, ban san haka kake ba sai yau. To dama mahaifinka ya mutu kafin ka mallaki hankalin kanka. Uwarka ta kasa haƙura ta zauna ta yi maka tarbiyya saboda ba za ta iya zama ba. Ta auri ƙaninsa, ta ma manta da ɗanta. Dama ina za ka yi hankali? Asharaf ya ɗago ya kalle su dukkansu, Momi ya kalla wacce ke matsar ƙwalla a gefe. Ransa ya ƙara ɓaci. Ya kalli Nafi wacce bata farfaɗo ba, sannan ya mai da dubansa kan Umma ya ce, kun tare min jikin mota, ina buƙatar fita don zan kai ta asibiti. Asim ya ƙara ƙarasowa a zuciye zai kai mai naushi, wani kallo da Ashraf ya buga mai ya sa ya tsaya. Ashraf ya nuna shi da yatsa ya ce, don't you dare think of something like this again. Don bana ji zan yafe ma in ka kuskura ka ƙara tunanin abu irin wannan. Ka sani kuma ka san abin da zan iya. Umma ta kuduntumo ashar ta maka masa ta ci gaba da cewa, ɗan marasa tarbiyya, har mu za ka nuna wa bariki? Daga kai har wannan tsinanniyar taka, jiki duk a yamushe za ka wulaƙanta matarka wacce ta kasance ta sunna akan wata can karuwa. Asharaf ya kalle su sannan ya ce, don kun gama za ku iya matsawa, ina da gun zuwa, na ɗauka na sanar da ku. Kawu ya matso gunsa ya ce, kai Asharaf, baka da hankali ne? Akan me zaka dinga neman fita da yarinya bayan ka bar matarka ka ɗauke ta kun tafi wani gurin? Asharaf ya kalle shi ya ce, me kuke son ji daga gare ni? Kafin ku tambaye ni komai, na ɗauka kowa a nan ya amince da abin da zuciyarsa ta faɗa mai ne. Kawu ya haɗiye rai ya ce, ko ma menene, dole ne gobe wannan yarinyar ƙauyar maras asali ta koma ƙauyensu, saboda yarinya guda ɗaya ba zai yiwu mu ci gaba da samun saɓani ba. Little ce ta miƙa mai ruwa a jarka da ta ɗauko, ya amsa sannan ya sa mata. Numfashi ta ja sannan ta miƙe zaune, sai dai gefen fuskarta har ya tashi. Asharaf ya miƙe tsaye ce, who said that? Kawu ransa ya ɓaci ya ce, ni ne na faɗi haka, kuma ni ne shugaba a gidan nan, dole ne ta koma ƙauyensu goben nan. Ba zan juri ganin tana neman lalata mana zumunci ba. Yarinyar da ko asalinta ba mu sani ba, da kam yanzu ta fahimci da ita ake yi. Jiki a sanye ta miƙe za ta wuce. Hannu Asharaf ya sa ya riƙo hannunta cak ta tsaya, sai gabanta kawai da ke faɗuwa. Asharaf ya kalli kawu ya ce, zumunci wanne kenan? Ba na ji na san shi. Sannan maganar yarinya babu wanda ya isa ya sa ta ta tafi, don kuwa ni ne na kawo ta, ni ne kuma nake da hakkin sa ta ta tafi. Kallonsa ta cikin takaici, ta sani ba zai iya cewa matar shi bace ita, yana gani yana kuma ji ana ce mata karuwa. Hannunta ta fisge sannan ta kalli kawu ta ce, kawu ku yi haƙuri, zan tafi gobe in Allah ya kai mu. Tana faɗa ta juya, hannu ya sa ya ƙara riƙo ta, nan ta shiga ƙoƙarin ƙwacewa. Momi ta ce, Ashraf, wai kai me kake yi haka ne kam, ba za ka sake ta ba? Murmushi ya sakar musu ya ce, what should I do? Kallonsa suka yi cikin alamar tambaya. Ya ce, ya zan yi tunda Nafisa matata ce wacce na aura kafin Anisa, ya zan yi in bar riƙe hannun matata? Gaba ɗayansu cak suka tsaya kamar abu marasa motsi. Nafi kam kallonsa kawai take, sai dai tsoro ya cika mata zuciya. A da tana so ta ji ya faɗi haka with full confidence akan ita matarsa ce. To me yasa yanzu ta ji gaba ɗaya ba haka ba ne? Asharaf ya kalle ta ya murmushi ya ce, mu je ko? Hannunta ya ja ya fara tafiya tana bin sa kawai. Dukan kowa ya ƙage, ko motsi ba sa iya yi. Suna matsawa daga gunsu Nafi ta haɗiye wani abu da ya taso mata ta ce, yaya me ta aikata? Murmushi ya sakar mata, kallonsa ta yi bata ce komai ba. Har ɗaki ya kai ta ya zaunar da ita tare da kallon inda aka naushe ta yake, me yasa kika tare min ɗazu? Kanta na ƙasa ta ce, ni ma ban sani ba. Ya murmushi ya ce, sanda na ga kin tare min naushin da ya kamata ya sauka a jikina, lokacin ji ne komai ya ɗauke min. A kuma wannan lokacin na gane me ke damuna.
Kallonsa ta yi kallo mai alamar tambaya. Ya ce, "Fina, ina tunanin ina son ki." Kallonsa ta yi, gaban ta yi tsananta da faɗuwa. Baki ta shiga motsawa tana son ta yi magana ta kasa. Kallon ta yi sosai ya ce mata, "Be strong, dan na san akwai yaƙi babba a gabanmu, sai dai karki damu, kowa zai gaji ya bari." Kai ta jinjina mai, ya yi murmushi sannan ya fita. Ko kallon inda suke bai yi ba, ya yi ɓangaren sa. Anisa da gudu ta miƙe ta yi ɓangaren Umma, ta shige ɗaki ta kulle. Maganin Umma ta gani kawai, ta ɗibi guda 10 ta hau haɗiyewa. Kankace mai jiri ya ɗebe ta, ta faɗi ƙasa ta suma. Nan su Umma suka tadda ita a kwance. Da gudu Asim ya ɗauke ta ya sa ta a mota suka yi asibiti. Nafikan tana nan a zaune, Little ta shigo da sauri, bata mata magana ba, kawai sai ta zari mayafi ta yi gaba. Nafi ta miƙe da sauri ta ce, "Little, ina za ki a daren nan?" Little bata tanka mata ba, ta yi waje. Jikin Nafi ya yi sanyi, ta zauna a ƙasa, ji take kamar ta fasa kuka. Sallama ta ji, ta miƙe ta leƙa. Mai gadi ne ya miƙo mata leda ya ce, "Gashi in ji yallaɓai." Yana ba ta ya juya ya tafi. Buɗewa ta yi ta ga magunguna da na shafawa da kuma na haɗiyewa. Ta miƙe ta yi sallar isha'i sannan ta sha. Akan sallayar ta ta zauna kawai tana addu'o'i, Allah ya sa komai ya zo mata da sauƙi. Su Anisa kam dukkansu har Momi aka nufi asibiti. Emergency aka kai ta, likitoci suka dukufa a kanta. Sun daɗe kafin suka gama aikinsu, suka kalle su suka ce, "Kuna ina duk yawan ku, yarinya na neman ta kashe kanta." Umma ta harari Momi ta ce, "Likita, masifa ce ta taso mana, ba mu farga ba ta shiga ɗaki." Ya yi ɗan huci sannan ya ce, "She's no longer in danger, amma sai kun jira zuwa anjima kafin ta farfaɗo." Yana kaiwa nan yayi waje. Umma ta kalli Momi ta ce, "Lallai ɗanki ɗan masifa ne, bala'i ne kuma annoba ne." Momi cikin takaicin kalaman Umma ta ce, "Malama, ki san abin da zaki dinga faɗa. Na san yayi laifi, amma ko kaɗan bai cancanci kalamai irin waɗannan ba daga bakinki da ma kowa na gidan nan." Sun dawo gida, Umma kaɗai aka bari a can. Momi ta kalli agogon jikin mota, ƙarfe 12. Lalle dole ta haƙura sai zuwa gobe ta sami yin magana da Ashraf. In ma wasa yake to lalle kar ya sake mata irin wannan wasan. Shi kam Ashraf hankalinsa a kwance ya baccinsa, ita kam Nafi akan sallaya ta yi bacci tana jiran Little. Little ta shigo ta ga Nafi na bacci. Shiru ta yi ta tsaya tana kallonta har ta kai hannu za ta tashe ta ta koma kan gado. Ko me ta tuna oho, sai na ga ta fasa. Kayanta ta cire ta kwanciyarta. Momi tana shiga ɓangaren su ta ga kawa tsaye sai zirga-zirga yake yi. Yanzu in har da gaske Nafi matar Ashraf ce kenan, ko sun kawar da Ashraf ita ma tana da gadansa, gadon me bayan ba wanda ya san da auren, iyakaci su karyata hakan. Ya zarfafa a tunani, san bai ji sallamar Momi ba, sai ji yayi ta dafa shi. Kallon ta yayi sannan ya zare hannunsa ya koma kan kujera ya zauna tare da ɗaure fuska. Momi ta ƙara sagunsa ta ce, "Me ya faru?" Ya kalle ta ya ce, "Abin da yaron nan yana matuƙar damuna. Na san Ashraf bai ɗauke ni a matsayin uba ba, sai dai ban taɓa tunanin zai wulaƙanta ni haka ba." Momi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ni kaina hakan ya faɗa min, sai dai ina ganin ya faɗa ne kawai. Gobe zan je in mai magana. Ai aure ba wasa ba ne." Washe gari da safe su Nafi suna bacci suka ji bugun ƙofa kamar za a ɓalla ƙofa. A razana suka tashi, Nafi ta buɗe ƙofar da sauri. Anisa ce a gefenta kuma Umma ce fuskarta kamar me. Banko ƙofar suka yi tare da shigowa ciki. Ta gitta Little tare da wucewa gurin Nafisa wacce ta miƙe zaune. Ɗinta ka san a tsorace take. Anisa ta ƙaraso a zuciye ta ɗaga hannu za ta kifa ma Nafisa mari. Da sauri Nafi ta riƙe hannunta, duk da tana tsananin tsoron yadda ta ga fuskokinsu, sai dai ba za ta yarda da duka ba kuma a yanzu. Anisa ta kalle ta cikin tsananin kishi. Ke harkin Umma ce ta yi saurin kifa ma Nafi wani wawan mari ba tare da ta zata ba. Nafi ta saki hannun Anisa tare da riƙe kuncinta ta kafe Umma da ido. Umma cikin mamaki ta ce, "Ni kike yi wa wannan kallo?" Nafi ta ɗauke idonta, ji ta Anisa ta rufe ta da duka gaba ɗaya hannuwanta. Little ta ƙaraso za ta tare, Umma ce ta riƙe ta ta ce, "Me ya naki a ciki? Ke ba kya kishin cin mutunci da aka ma 'yar uwarki?" Little ta tsaya jiki a sanyaye, Anisa kam ta dage. Sai sauke takaici take yi akan Nafisa. Can Nafi ta miƙe ta riƙe hannun Anisa ta ce, "Yayi nisa, ina ji yanzu kin huce aiko?" Anisa ta yi sototo tana kallonta. Umma ta ce, "Mene?" Nafi wacce ta ji zafin dukan iya zafi ta daure ta ce, "Gani nai dukan ya isa haka, in kuma ba kashe ni take son ta yi ba." Umma a zuciye ta fisgo wayar caja da ke jikin soket Ta kan Nafi za ta dake ta. Nafi ganin ba sarki aikam ta sake hannun Anisa ta yi hanyar waje da gudu. Ji ta ta bugi mutum, ta tsaya tare da ɗagowa ta kalle shi. Umma kuma wacce suka taho ita da Anisa riƙe da bulalai a hannunsu za su dake ta, ita ma ta tsaya cak. Asharaf ya kalle su ya ce, "Me kuke tunani kuke aikatawa?" Umma ta fara huci, Anisa kuma kallon yadda Nafi ke tsaye a jikinsa take. Asharaf ya kalle su ya ce, "Umma, me kuke yi? Tambaya nake." Umma ta ce, "Kai dan marasa tarbiyya, kayi kaɗan ka wulaƙanta min 'yata akan wata banza 'yar daji, kuma wallahi ka ji na faɗa maka. Ba ko yau ba sai na mata dukan tsiya, sai dai an kwantar da ita a asibiti kamar yadda aka kwantar da tawa 'yar." Murmushi ya sakar mata wadda ya bata tsoro ya ce, "Umma kenan, ba na ji ranar da zaki hakan yarki ma za ta kwana a gida." Anisa ta matso cikin takaici ta ce, "Yaya, mai kake nufi? In Umma ta dake ta kana nufin duka na za ka yi komi?" Hannu ya sa ya shafi gefen fuskar Anisa, "No, no, no, kin fi kowa sanin ba na son harkar duka, sai dai ina nufin a ranar zamana da ke ya ƙare." Baya ta fara ja tana girgiza kai. Wannan ba Asharaf ɗinta ba ne. Asharaf ya kalli Umma wacce ta saki baki tana mai kallon mamaki ya ce, "I try really hard in ga na ɓoye abin da ke damuna, sai dai na ga alamar ba ku san wannan ba. Don haka daga yanzu ba zan iya tolerating anyone a cikin ku ba ko da Little ce." Yana kai nan ya kalli Nafisa ya ce, "Koma ciki ki kwanta, zan ga wanda zai ƙara gigin dukanki." Nafukan yau ta zama kurma, a hankali ta koma ciki. Umma ta kalle ta cikin takaici, Asharaf ya kalli Little ya ce, "Kin bani kunya." Ya juya zai fita. Jiya ya Anisa ta ce, "Yaya, kar ka fita." Juyowa ya mata wani kallo ya ce, "A matsayinki nawa?" Ta ce, "Ni ai matarka ce." Murmushi ya yi, sannan ya tako a hankali har inda take. Ya riƙe ta, sannan ya kai bakinsa ga kunnenta ya ce, "Mata wacce take shan maganin hana ɗaukan ciki, wacce take binciken dukiyar mijinta, wacce take jiran mijinta ya rasu ta samu gadonsa." Kallon tsoro ta masa, ya matso da fuskarsa wajen kuncinta ya ce, "Wai kin ɗauka duk ban sani ba ne?" Ya ƙara mata murmushi sannan ya juya ya gaba. Zubewa ta yi a ƙasa ta kasa kukan ma. Umma ta matso ta ce, "Me ya ce miki?" Kai kawai take girgizawa, ganin haka ya sa Umma ta cicciɓe ta suka yi waje. Little kam da sauri ta bi bayanta. Nafukan ita kanta a ɗaki zama ta yi da bas tana mamakin abin da Asharaf ke yi tun jiya. Ita kanta shakkarsa take yi. Ta ya za a yi ya dinga faɗar baƙar magana hankalinsa a kwance? Bata taɓa ganinsa a haka ba. Lallai kenan akwai wani hali nashi da ya ɓoye ma 'yan gidan. Asharaf na fita ɓangaren sa ya nufa. Yau kan gidan kamar ba safiya ba, kowa ya tashi. A bakin ƙofarsa ya ga Momi, hakan ya sa ya gaida ta kai tsaye ya buɗe ƙofarsa ta shiga. Shigowa ta yi, guri ya samu ya zauna, ita ma ta zauna a kujera da ke kallonsa. Little ce ta shigo, ganin su tare ya sa ta koma gun dining ta zauna. Sun yi shiru kafin Momi ta ce, "Ashraf." Kallonta yayi ba tare da ya amsa ba, ta ci gaba, "Me kake nufi da kalamanka na jiya?" Cikin rashin kulawa ya ce, "Me nake nufi kuwa? Abin da kika ji shine gaskiya." Ido ta kura mai can ta ce, "Ka san me kake faɗa kuwa? Ka san me ake nufi da aure?" Dariya yayi ya kalle ta ya ce, "Momi kenan. Na ɗauka ko ɗan shekara 18 ya san me ake nufi da aure. Sannan ban yi tunanin zaki damu ba in na ya aure ba tare da sanin ki ba. Tunda kika sake aure ba tare da sani na ba, sannan kika fita daga harkata tun ina ƙarami." Idanunta ne ya cicciko ta ce, "Na sani, I am a bad mother to you. Sai dai Ashraf, kai kanka ka san ba inda uwa za ta kiɗanta." Idanu ya rufe ya ce, "Gashi kuwa na gani, tunda nake da ke kin taɓa tambaya ta yaya nake, me ke damuna, menene matsalata? Bana ji tun mutuwar mahaifina kin ƙara zama da ni, zama na uwa da ɗanta." Momi ta yi shiru sai idanunta da suka cicciko. Asharaf ya ɗan rufe bakinsa sannan ya ɗan sa hannu ya shafi kansa ya ce, "Ina ji a jikina ba san mahaifina da ni kike yi ba." Yana kai nan ya miƙe zai shiga ciki. Sunansa ta kira, "Muhammad." Tsayawa ya yi cak, jikinsa ya yi matuƙar sanyi. Ta ci gaba, "Ba za ka fahimci dalilina na yin hakan ba, sai dai na sani bani da wani uzuri da zan kare kaina tunda komai da na yi, na yi ne saboda san kai." Bai amsa ba ya shige ɗakinsa. Momi ta bi bayan ɗakin da kallo tare da share ƙwalla. Shi ma yana shiga ya zauna a bakin gado tare da rufe fuskarsa da hannayensa biyu. Miƙewa ya yi tare da yin wanka, ya sa kaya, ya ɗau jakarsa ya yi waje. Ganin lokacin aiki ya yi.
Little ya gani a zaune, bai kula ta ba, yayi waje. Ita ma kasa bin sa ta yi domin gaba ɗaya ita ma jikinta ya mutu. To jama'a, duka duka yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe za ku ci mu da ci gaban shirin.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.